Final yaji.
Shine final yaji.
Yawa, namiji ke yaji.
Eh.
So da ya zo, ranar da ya zo tare suka zo.
Da ita. Ya zo gaishe ki.
Eh. So aka gaisa, za ta ci abinci, na ce ta tambaye mai aiki don ba a gama ba, amma ban san me za a girka mun ba nima. Ta shiga kicin ɗin ta fito, ta ce bari ta sha jus kawai da ruwa. Na ce to baki ɗauko mai ba. Sai ya tashi tsaye kawai, sai ya shiga ciki, sai ya fito, ya shiga sai ya fito. Sai ta ce mai sauri fa nake yi. Ita uwar gidan ta ce ma mijin kenan. Sai ce mata to. Can ajima sai ta ce ko in wuce ne, kai nake jira. Sai ce mun wance, sai na ce na'am. Sai ce na sake ki. Wallahi na yi kura haka in tashi, sai na tuna ba zan iya tashi ba. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka sake ni? Sai ce eh. Ban ɓoye maka ba, na ji ciwon sakin, na ji baƙin ciki. Sai na ji ina wani irin gumi irin na ɓacin rai, sai zuciya take taso mu. Sai nake ta ambatan Allah kamar zan yi kuka, kamar zan yi kuka.
To ita bata hana shi ba ko ta ce subhanallahi me yayi zafi haka?
Sai ta ce mai to mu tafi. Ya kama ƙofa na zai buɗe, sai na ce ina da magana. Suka dawo, sai na ci to na ji ka sake ni saki nawa? Sai ce min ɗaya. Ai bayan saki ɗaya ba zan iya ƙara miki ba don zan iya mutuwa.
A gaban ita wannan?
Eh.
To fa.
Sai ta ce mutuwa manya. Sai na ce abin da yasa na ce muku ina da magana, idan na cuce ku wannan ranar Friday din, Ubangiji Allah ya saka muku, ya sauka min da dukkan bakin ciki. Idan kun cutar da ni, Allah ga bayinka nan, ina cikin jinya, sun sa ni cikin matsanancin bakin ciki, na roƙe ka ruwa da iska, safiya da maraici, dare ko rana, Allah ka bi min haƙi.
A gaban su A gaban
Allah kar ka bar su su huta. A gaban su. Ya juyo ya kalle ni, ta kalle ni, na ce Allah na gaya maka ƙaransu na kawo, kar ka bar su su huta in sun cuce ni. Na maimaita, na ƙara maimaita, na ce ku tafi, na bar ku da Allah. Da suka tafi kawai sai na fara kuka, na kuka, na kuka, na kuka. Sai abin da ya zo min a rai yanzu, sai in kira babana in ce an sake ni, ko in kira mamana in ce an sake ni. Gaskiya ba zan iya gaya musu ba.
Kuma da wani dalili, me kika yi?
Me zan ce?
Ki?
Ya zama babana na mugun tausayi na, yana so na. Babana bai san damuwata, gashi yana da hawan jini. Don ni babana da shi nake sirri, ba da mamata ba fa.
Ke yar baba ce.
Eh, so akan me zan bata mai rai? Wallahi sai na ki faɗin an sake ni.
Allahu Akbar.
Salin ga babana bai san an sake ni ba sai da iddata ta ƙare. To iddata ta ƙare, zan kwashe kayana zan koma gidanmu, sai in yi kuka in ce zan gaya babana damuwa. Na ce ma babana ina son in gan shi, in zo ofis ne in same shi ko in zo gida in same shi. Ya ce a'a, zan zo gidanki in same ki.
A matsaya lokacin da suke ki yana zuwa yana kawo miki abinci da wasu abubuwa, koko tun daga ya fita bai ƙara zuwa ba?
Na taɓa gaya maka cewa gidana ana ajiye mun abubuwa oba da kuɗi.
Haka.
To da na ga saki ya riga ya shiga tsakani, dama ina da maintenance na abubuwa, sai na ci gaba.
Okay.
So babana kullum tunda ina cikin jinya nan za a zo a kawo mu magunguna, da yake na Hausa aka kuma ana yi min, zai zo ya bani kuɗi, sai ya samu ƴan uwana haraji, duk wanda ya zo in dai ba za ku kai mata kuɗi ba, ku je gidanta.
Allahu akbar, yar baba.
Eh, duk abin da kike so ki sai, abin da kike so ki kira ni, kin ji, ki gaya ma mijinki.
To baban naki da kika ce zaki zo ofis, ya ce a shi zai zo gidanki, ya zo?
Ki kira. Eh, a ranar sai zo da amaryar shi.
Ke?
Suka zo suka gaishe ni, sai na ji kunyan in gaya mai an sake ni.
Allahu akbar.
Na ce wallahi dama ni baba kusa nake in ganka kawai. Yayi dariya, sai mata baba ta ce ai fa ai Allah ne ya haɗa jinin ku. Za su tafi suka yi min kyaututtuka. Babana dama ya so min kaza guda biyu, ya ce ki ci ki ƙoshi, gobe za a kawo miki wata. In mijinki ya zo ki gaishe shi. Ni na ma kwana biyu ban gan shi ba. Yana nan ko? Na ce yana nan. Sai na kasa gaya mai. Na farasa ya za in faɗi saki bayan iddata ta cika, kuma ina son in kwashi kana in koma gidanmu. In ne ni kan in faɗi sai in ce ya babana zai ji, zai iya bacci? Na shiga damuwa, na shiga damuwa. Ranar kawai sai na tafi gidanmu da daddare.
Sun yi mamaki, ni ba mai fita unguwa ba ce. Ina mijinki? Na ce eh, tafiya ne. Sai ya kira shi waya, na ce bari in zo gida in ɗan gaishe ku. Ke ba? Na ce wallahi. To ki tashi tafi, dare yayi, bari babana bari a zo a kai ki. Ya kira ƙanina, ga mukulli, ka je ka kai ta. Sai ya ce to. Sai na ce baba, mu je za mu yi wata magana. Sai mama ta ce ni dama ko dama ai ba zan zauna ba, ni ina jin sirrin ku ne. A'a, amma dai ka a zage ni. Muka yi dariya. Ya ce menene wance? Sai ya ce ba komai. Baki na sai na
Aski sana'a ce da ta samo asalinta tun farkon kafuwar duniya, kuma aski yana ɗaya daga cikin shika-shikan tsafta, musamman ma in ka samu wanda ya iya askin ko kamfanin yin askin da suka san darajar masu son aski. Shi yasa kamfanin aski na BKO Barbers sun kware wajen yin aski kala-kala, duk irin askin da kake so. Don haka maza, matasa, kai har ma magidanta da 'ya'yanku ƙanana, sai ku je kamfanin aski na BKO Barbers. Askin su ana ma ba zahi ba rauni, a yi ma aski kamar kana barci. Suna da sinadarin gyaran gashi, gashin kai koma liya-liya. Waje guda kuma suna yin massage, wato tausar jiki, ga man gashi, ga kilifa, ga turare na fesawa ga masu buƙata cikin kuɗi kalila. BKO Barbers suna bin dukkanin ka'idojin NCDC don kare kamuwa da cutar corona virus, wato COVID-19, sannan ga ingantaccen tsaro. BKO Barbers suna nan ne a shago mai lamba 1, Bafara International Hotel, 11B Yakubu Avenue, gefen Alkali Road, Kaduna.
Bugu da ƙari, muna da wani reshen a AAM Neighborhood Center, Block B17, Waff Road by Sultan Road, unguwar Rimi GRA, Kaduna.
Ga masu buƙata sai ku tuntuɓe su a lambar waya kamar haka: +2348168580490, ko kuma a tuntuɓe su a 09061825661. BKO Barbers suna mai da tsoho yaro ta fannin aski.
Kawai sai hawaye.
Zai san akwai matsala ke.
Yana ganin wannan hawaye sai ce tashi mu fita. Muna fita sai ya ce magana baya ni kullum zan je in kai. Sai ya ce da ma yafi ai ka rinka kira kenan, yanzu kuna ina ne? Ga motan kana. Me ya faru? Sai kuka, na kuka da ƙarfi, irin kukan da ban yi ba. Na kuka, na kuka.
Irin kukan Tun kina yarinya.
Kuka sosai da shisheka. Na yi kuka tun yana magana ya shuru, na yi kukan, na yi kukan, na yi kukan, na yi kukan, sai na ji abin da ya daɗe min ana sai ya sauka a ranar. Sai ce baba bibi ya sake ni.
Steering motar ne bai saki hanya ba ko?
Sai ya faki, sai ya ce wancan, sai na ce na'am. Ya ce ki riƙe ƙaddararki.
Allah ka ji uba.
Ya ce ba zan iya hana wane ya sake ki ba, sai dai zan iya hana ki ki yaji don yana zubar da mutunci.
Ka ji uba.
Abin da yasa kike ganin kullum ina zuwa in sa ki dariya, in rarrashe ki, kada ki yaji ki nuna ma yan baya, saboda ina ce masu baki taɓa yi ba. Ina son ki, ina tausayin ki, kuma in Allah da ba za ki wulaƙanta ba, na gaya miki ba za ki wofanta ba.
In ji mahaifi.
In ji mahaifina. Ya ce wallahi wallahi duk cikin 'ya'yana da na haife su babu mai tausayin ki, kuma ɗabi'unki da halayenki na faɗin gaskiya, duk abin da za a yi ko za a mutu, shi yasa nake tsananin son ki, ba ki da munafunci, ba za ki kuma wulaƙanta ba. Me kika mai? Na kawo mai labari tun duka yajin farko, yaji biyu, final.
Wanda shi ya yi.
Wala babana sai mun kuka. Babana sai ke mun kuka, ya ce wani irin haƙuri ne ana miki irin wa'ina abubuwan, ba za ki gaya min ba? Na ce in rinka sa ku a damuwa. Ya ce kai, ya ce to ki yi haƙuri yanzu, ki daina kuka. Yaushe aka yi sakin? Yau kwana nawa? Sai ya ce mai yan idana ta cika. Sai ya ce wace irin jaruma ce ke? Na ce ni ba na son in saka damuwa ne, ba na son in bata muku rai ne, ban son ka kwana da damuwa, tashin hankali. Mahaifina ya ce yanzu ya za ki koma gidanki ne kafin a haɗa kayanki, ko za ki dawo gida ki kwana? Ce gidana zan koma, ban son in ga abin da su yi ranar. Sannan Ya rarrashe ni, ya rarrashe ni, yana rarrashi na yana kuka. Ina kuka haka dai ya gaji ya sauke ni na shiga gida. Neighbor na take ce min, kin ta yin fa baki fa yau, suna mamaki ma ni mamaki ina kika ji? Na ce gida na ji.
Ke da baki fita.
Eh, ta ce tab lalle yau za a yi ruwa da kankara. So ita ma kashe gari nake gaya mata mun rabu da mijina.
Har kin gama idda.
Na gama idda. Haka mijin ya zo, neighbor mu ya zo ya tsaya. Ya ce ni na daɗe ban gama ce irin ki ba fa.
Allah.
Ta yi ta mamaki, ta mamaki, ta ce ikon Allah, ki yi haƙuri. Na ce ai na je na yi kuka a gidanmu, wallahi abin da nake ji ya tafi. Ranar kowa irin dai aka gaya ma 'yan uwana suna ai haba wani irin saki. Ya kira baban shi ya ce to yau wancan ta koma gida tunda idda ta cika. Ya ce me aka yi? Wai saki. Ya ce yaushe, jiya ko yau?
Ya an gama.
Wai ai ma idda ta cika. Ya ce wani yaro ya cuce ni, ban san an yi ba, mahaifiyar shi ma bata san an yi ba. So magana dai suna so a sulhu. Babana ya ce in ta yi sanyi ta yarda za ta dawo. Ni ma na fi son haka, ai ban so in ganta a gida tana zawarci. Na cire wasu abubuwa da ban gaya maka ba masu ɗan eh.
Wani sa ba su faɗuwa. Eh, ni ma nakan so wanda ba su faɗuwan a bar su kawai.
Gaskiya wai amma in namiji na son
Eh. To amma yanzu kin huce tunda dama ai kin ga min cewa mai tausayi ne kuma kin kanki kin san cewa yawwa.
shi ne kirki. Ya zo ya roƙe ni har gidanmu saboda zan iya yafe mai, ka fahimce ni?
A za ki iya koko gida kin yafe gara abin da nake son an yafe da zan iya.
Na yafe saboda
Yau Allah miki albarka. Yanzu yake gafe ko da ma tuntuni.
tuntuni, saboda na gaya maka yana da kirki.
To yawwa haka nake so in.
So kuma daga kan shi ba zan ƙara yin fushi in yi addu'a ba.
Saboda me?
Ya zo ya shiga wani irin rayuwa da ƴan uwan shi da suke ganin cewa ni na mallake arzikin shi, na mallake dukiyar shi. So ya zo ya shiga wata irin rayuwa wanda bayan bari na gidan da suke ganin kuɗi, na ga maka ban aure shi yana da kuɗi ba fa.
Kin ga
Na aure shi ko layya bai taɓa yi ba a duniya. So amma ba mu shekara da aure ba sai da ya yi layya biyar.
Allah.
Mun yi aure bayan ƙaramar sallah kafin babbar sallah.
Yau mutane biyar layya.
Ni matar shi, maman shi, baban shi shi.
Masha Allah.
Ka gane? So sai suke gani irin abubuwan da yake samu irin ni zan cinye, zan hana shi irin.
To ake matarsa ce.
Eh to ai su suna magana.
Me laifi dan kayan matanka hidima?
Eh to ai su suna magana kamar na mallake shi wanda
Ai babu laifi ai ba. A musulunci ma mun ji malamai sun ce wanda suke kyautata ma iyalansu Allah ya fi fawwala musu abu.
Allah ya fawwala mai kuwa. Allah ko ya fawwala mai. Ya aure ni bai da gida. Muna tare da shi sai da ya mallaki gida uku.
Masha Allah.
Ya arziki, ya rufin asiri. So mahaifiyar shi daga baya bayan mun rabu ta kira ni ta ce in yafe mai.
Masha Allah. Kuma kin yafe.
Na kuma yafe.
Madalla.
An wayi gari duk wani abu da ya mallaka ya zama tarihi, babu. Sai suke gani kaman haƙƙina da ya an mun abubuwa, an mun abubuwa. Salin ga wani abin ina ga maka sai ka mun kuka.
Kar ki gama. Hawayen ya ƙarshe ina yaro. Na yi kuka da yawa ina yaro. Yanzu hawayen ya
Zai fito. Akwai ban tausayi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Akwai ban tausayi. Wallahi akwai ban tausayi.
To amma yanzu ki koma mana to, ki yi haƙuri ki koma.
Ba zan iya rayuwa a gidansu ba ainihin yanzu kowa.
Saboda me?
A'a su daidai su A mun kwana 4 gaskiya.
Yanzu shekarun ku nawa da rabuwa? Allah, shekara 4 kenan kika ce mun kwana 4.
Gaskiya. Yawwa. Yanzu dai
To me yana ki aure? Kina ganin kaman kowa irin shi ne? No, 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 no.
eh sai nake ta jin tsoro.
A'a. Yanzu ga wani can yana kallon shi. Ba ko ba Allah ko irin shi ne? Ya yi mun haka ya ce shi ba irin shi bai.
Wallahi tallahi ina jin tsoro ne.
A ba wato mafi yawanci mata idan.